Assalamu alaikum. Yau ma kamar ko da yaushe za mu amsa wannan tambayan da aka ba mu cikin sauƙi. Tambayan an ce mu duba a cikin wannan options ɗin da aka ba mu guda uku, wanne ne amsar a ciki? Na farko aka ce the same number of electrons as the neutral atom. Wannan kenan na farko, kamar A kenan. Na biyu an ce fewer electrons than the neutral atom. Sai na uku kuma more electrons than the neutral atom. So tambayar me aka ce? An ce comparing the neutral atom Cl with the negative ion Cl minus, the negative ion has. So idan muka duba neutral atom ɗin nan Cl, ana nufin da negative ion Cl minus a ciki wanne ne yake daidai a options ɗin da aka bamu ɗin nan akan negative ion ɗin Cl minus da neutral atom Cl? Yanzu idan muka duba in terms of number of electrons, in muka dawo ɓangaren number of electrons, shi wannan Cl mun sani neutral atom ne tunda ba charge, kun ga yana da electrons guda 17. To amma kuma shi wannan fa Cl minus ɗin nan ion ne. Kun ga kenan kamar yadda muka yi bayani a baya, idan muka ga minus, negative charge, yana nufin ya karɓi electron kenan. Kun ga yanzu idan muka duba electron guda nawa ya karɓa? Guda ɗaya. To kun ga kenan da yana mai neutral atom Cl, electrons ɗinsa guda 17. To amma a nan da ya zama ion ya karɓi electron guda ɗaya. Kun ga number na electrons ya ƙaru daga 17 ya dawo nawa? Ya dawo 18. To idan muka duba, kun ga kenan negative ion ɗin kenan Cl minus, number of electrons ɗinsa ya fi na neutral atom, tunda ya dawo nawa? Number na electrons 18, shi kuma wancan fa 17. To kun ga kenan wannan option ɗin kenan the negative ion has more electrons than the neutral atom. Kun ga kenan wannan option ɗin shine daidai da amsa wannan tambayar. Ku ci gaba da biyo mu domin samun amsa wasu tambayoyin da zarar mun amsa. Mun gode.